Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, mahukunta a Jamhuriyar Musulunci sun ce wa ƙungiyar Turai ta EU ba sa maraba da su zuwa gagarumar jana'izar da ake sa ran sama da mutane miliyan 10 za su halarta. Wato jana'izar da a shekarun nan, a wannan ƙarni, ba a taɓa yin irin ta ba a dukkan faɗin duniya. Jana'iza ce ta jagoran addinin Musulunci, bawan Allah, waliyin Allah, maulanmu Imamu Ali Khamenei, wanda za a fara gabatar da ita ne a ranar 4 da 5 ga wannan wata na da muke ciki, wanda aka ba da hutu a dukkan ƙasar Jamhuriyar Musulunci domin sauran al'umma gaba ɗaya su jimami kuma su tashi da addu'o'i. Jama'a, a ranar 6 ga wata za a kai wannan gawa mai albarka zuwa birnin Tehran na Jamhuriyar Musulunci domin jagorori da manya-manyan bakin duniya da aka gayyata wannan babban taro su yi bankwana wannan gawa. Sai kuma ranar 7 ga wata za a ɗauki wannan gawa a kai ta birnin Qum, nan ma za su yi bankwana da manya-manyan jagorori da shugabannin ƙasashe. Sai kuma ranar 8 ga wata a ɗauki wannan gawa a kai ta ƙasar Iraki, inda nan ma mutanen ƙasar Iraki masoya wannan bawan Allah ne suka roƙi Jamhuriyar Musulunci akan a taimake su a kai musu wannan gawa domin su bankwana da shi. Sai kuma idan Allah ya kai mu ranar 9 ga wata, za a dawo da wannan bawan Allah a kawo shi babban birnin Mashhad da ke ƙasar Jamhuriyar Musulunci, inda a nan ne za a binne shi a harabar masallacin Imam Ali Rida, wanda shi wannan bawan Allah Imam Ali Rida shine wanda a mazhabar Shi'a suke ɗaukar shi a matsayin imami na takwas. Imam Ali Rida shine dan Musa Kazim, dan Jafar Sadiq, dan Muhammad Baqir, dan Ali Zain al-Abidin, dan Sayyidina Husaini, dan Aliyu radiyallahu anhum ajma'in. Aliyu mijin Sayyida Fatima, Fatimatu bintu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da haka jama'a duka a faɗin duniya, muna barar addu'o'inku ga wannan bawan Allah akan Allah ya karɓi shahadarsa, Allah ya masa rahama, Allah ya yafe kurakuransa. Idan ta mutu so, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka bawa Jamhuriyar Musulunci nasara akan zaluncin Amurka da Isra'ila. Allah ya haɗe kan musulmin duniya gaba ɗaya, mu dunkule mu tinkari babban matsalar Yahudawa take tinkarar mu, take cinyan babu dare babu rana a dukkan ƙasashen duniya.
To alhamdulillah jama'a, a cewar Muhammad Bagher Ghalibaf ya fito ya ƙara miƙa wa ƙasar Amerikan kunne. Kun san fa har yanzu Jamhuriyar Musulunci bin su take yi a yanda suke so. Idan sun so a ci gaba da fafatawa, duk da cewa idan suka tsokano ta ɗin, harin da za a maida musu, ramuwar gayyar da za a maida musu sai ta linka tasu, sai su koma su gefe kuma sannan su ce a zo a zauna zaman sulhu. Amma da yake Jamhuriyar Musulunci ba tana bin su yanda suke so ne, sai ta ce to a zo a zauna zaman sulhu. Amma fa a yau Muhammad Bagar, wato Ghalibaf, ya fito ya ƙara jaddada musu cewa idan kun so ku girmama yarjejeniyar sulhu, ku ne za ku girmama ta, sannan ko mu miƙa wuya. Idan kuma kuka karya ta fa, ku tabbatar da cewa missile ɗinmu yana nan akan ready, ko kuma ce yana nan akan baka sakasa zami da kuma jiragen yaƙin mu. Sannan ba za mu taɓa bari wani jirgi guda ɗaya ya wuce ba tare da izinin mu ba. Wai a karan kanku da ƙarfinku da jiragenku ku zo ku sa dole sai kun zo kun wuce a bakin ruwan Hormuz, wato ƙofar Na'isa kenan, inda ya ce ba ku kuke da ta mallakinta ba, mu muke da mallakinta. Sannan mu muna bin ku ne a yanda kuke so a bi. Idan kun so mu ci gaba da faɗa, idan ko ba ku so ba, ku zo a zauna. Duk da dai mun san cewa teburin shan shayi ne ko kuma zaman shan shayi ne kawai, maganar sulhu tsakaninmu da ku ko kuma a zauna yarjejeniya ba za ta taɓa yiwuwa ba. Shi yasa muka muku tanadi daidai da ku, kuma muke muku yaren da kuke so ku ji. Idan kun so a zauna, idan kuma kun so ku haɗo ƙarfin ku gabaki ɗaya ku zo ku tunkare mu. Jamhuriyar Musulunci, wato Iran ɗin jiya, ba fa ta yau bace. Iran ɗin jiya, Iran ɗin yau ta matasa ce masu jini a jiki kuma masu ɗaukan mataki a lokacin da aka kai musu hari. Mu ba za mu tsokane ku ba, sannan ba za mu kai muku hari ba. Sannan duk abin da ya danganci yankinmu ne da gidanmu ne, abin da ya danganci ƙofar mu ne da kuma cikin gidanmu ne, duk wanda ya ce zai latsa mu ko kuma ya yi ƙoƙarin kutse a cikin al'amuran mu, to zai gane cewa Iran ɗin yanzu ɗin ba irin ta da bace. Sannan kuma a shirye muke da ku, duk yanda kuke so mi za mu zo mi da ku. Idan kuka ga sulhu ya karye, to ku tabbatar da ku ne. Idan kuma kuka so ya zauna, shi ma ku tabbatar da ku ne. Amma muna so mu tabbatar muku da cewa makamanmu ba mu ma fara amfani da su ba, yanzu ne za mu fara amfani da su. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira, in ji cewar Muhammad Bagar. A ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gaba.
Shin AI ɗin musulmi ne? Musulmai ne suka yi shi? Amma aka tambaye shi cewa shin wannan Alƙur'anin ya tabbata da gaske cewa wannan Alƙur'ani authentically divine, da gaske daga Ubangiji yake, ba wani input ɗin ɗan adam a ciki, ko Muhammad ya ƙara wani abu? Ya ce duk duniya ba wanda ya isa, inda kwakwalwar ɗan adam ne, ya shigar da ko harafi ɗaya a cikin Alƙur'ani.
Aka tambaye shi cewa shin wannan Alkur'ani me zai tabbatar da cewa original din ne, ba a ƙara wani abu ba bayansa? Ya ce na farko, shi ƙur'anin da kansa ya ce ba zai yiwu a ƙara komi ba, don ya kawo ayar, ya ce la ya atihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Sai ne ce walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ya ta kawo wayannan ayoyi. Ya ce kuma ya yi bincike ta hanyar waɗansu manuscript ɗin Alƙur'ani da aka samu a waɗansu labirari na ƙasashen Turai, waɗanda ya ce suna da tsohon tarihi, tun zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da rai aka rubuta su. Ya ce kuma har yau yadda suke shi da kwafin Ƙur'anin da yake hannunmu yake. Ya ce kuma ba a taɓa samun wani littafi a duniya da ya kai shekara 1000 ba a iya canza shi ba sai Alƙur'ani kaɗai. Kuma haka zai zauna ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Sun gagara da Alƙur'ani, kuma za su ci gaba da gagara da shi. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq, awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Wannan shine Alqur'ani. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce tilka ayatul kitab, waɗannan su ne ayoyin alkitab. Alkitab shine Alqur'ani, amma ismul jins ne da yake haɗa kowane littafi ma na Allah. Amma nan da Allah ya ce alkitab, ya sa ma'arifa, yana nufin wannan Alqur'ani. Alkitab din shine na zalikal kitabu la raiba fi, shine na nazzala alaikal kitab wa innahu lakitabun aziz. To sai Allah ya ce wa qur'anin mubin, da kuma Alqur'ani abun karantawa mabayyani. Sai Allah ya atufu shay'i ala nafsihi.